إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ به تعالى من شرور أنفسنا وسيئات أعمالنا. من يهده الله فهو المهتد ومن يضلل فلن تجد له وليا مرشدا. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله، أرسله بالهدى ودين الحق ليظهره على الدين كله ولو كره الكافرون. صلى الله عليه وعلى آله وصحبه وسلم تسليما كثيرا. رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقه قولي. أما بعد، جماعة، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Yau Asabar, 5 ga watan Muharram, hijirar manzon Allah sallallahu alaihi wasallam 1448, wacce ta zo daidai da ranar 20 ga watan Yuni, miladiya 2026. Za mu ci gaba da karatun sira ta manzon Allah sallallahu alaihi wasallam a wannan masallaci mai albarka, Jami'ur Rahma, da ke wannan unguwa ta Kundila a cikin birnin Kano. Yau insha Allahu tabaraka wa ta'ala za mu gabatar da darasi na 29. Wannan darasi kuma na 29, kasancewar yau 5 ga watan Muharram, to wannan darasi na 29 shine darasi na farko a cikin wannan sabuwar shekara ta musulunci, shekarar 1448. Mun shiga sabuwar shekara ta musulunci yau 5 ga wata. Wannan kuma shine darasinmu na farko a cikin wannan sabuwar shekara. To yayin da muke buɗe wannan karatu, za mu yi amfani da wannan dama don jan hankalin 'yan uwa musulmi a kan mecece ma'anar shigowar sabuwar shekarar musulunci, mecece ma'anar shuɗewar shekarar da ta gabata ta 1447. Me ma'anar wannan ga rayuwarka kai musulmi? Ma'anar wannan ga rayuwarmu ita ce dukkaninmu, kowannenmu, shekara guda a cikin shekarun da Allah ya yanke masa na ajalinsa ya shuɗe, ta shuɗe, ba za ta dawo ba, ta tafi kenan. Kuma shigowar sabuwar shekara tana nufin kowannenmu ya ƙara kusantar ajalinsa. Don haka wajibi ne mu shiga taitayinmu, ba kamar yadda kafirai suke bukukuwa, suna tsalle-tsalle, suna wasanni akan wai sabuwar shekara ta shiga ba. Mu abin da ya wajaba shine mu yi tunani yaya za mu ƙara kusantar Allah Tabaraka wa ta'ala da shigowar sabuwar shekara. Inna lanafrahu bil ayyami naqta'uha wa kulla yawmin mada yudni min al ajli. Fa'al man li nafsika fil ayyami mujtahidan fa innama ar-ribhu wal khusranu fil amali. Inna lanafrahu bil ayyami naqta'uha. Muna alfahari, ranaku suna zuwa suna wucewa, muna ta jin daɗi. A gobe sallah, ana ta ɗokin sallah. Gobe an sa ranar aure na ta ɗoki. A gobe za mu tashi zuwa Makka, muna ta ɗoki. A'a, gobe promotion ɗina zai fito. A'a, gobe appointment ɗina zai fito. Gobe za a sa ranar aure na.
Muna ta ɗoki, muna ta wato nishaɗi, ranaku suna zuwa suna wucewa. Amma duk ranar da wata rana ta zo ta wuce, to tana kusantar da mu ne zuwa ga ajalinmu. Duk ranar da ta wuce tana kusantar da mu ne zuwa ga ajalinmu. Malamin ne ya ce, fa'amal li nafsika fil ayyami mujtahidan. A waɗannan ranakun da suke zuwa suna wucewa, kai wa kanka aiki. Waɗannan ranakun da muke ɗauki suna zuwa suna wucewa, a cikinsu kai ma kanka aiki. Fa inna ribhu wal khusranu fil amali. Domin riba da asara sun tattara ga irin aikin da ka yi a waɗannan ranakun da suke wucewa. Muna nishaɗi, muna zumuɗi, muna ɗauki cewa waɗannan ranaku suna zuwa suna wucewa. To don haka ba kamar yadda kafirai suke yi, wai in sabuwar shekara ta yi, wai su zauna wai su rubuta New Year resolutions. Kuma duk New Year resolutions nasu duka akan duniya kawai, cewa a wannan shekaran I will acquire a car, I will build a house, ko ba haka ba, I will travel to New York, ko I will do this. Wai duk wannan New Year, kai New Year resolutions ɗinka shine yaya za ka yawaita karatun Alƙur'ani a wannan sabuwar shekara, yaya za ka yawaita istighfari ga Allah Tabaraka wa ta'ala, ya za ka yawaita tasbihi. Ka yi resolution cewa da a wancan shekarar da ta wuce sai an yi kiran sallah kake zuwa masallaci, ko sai an tada iƙama kake zuwa masallaci, kullum kana cikin waɗanda suke rasa raka'a ɗaya ko raka'a biyu a sallah. To resolution ɗinka wannan shekarar ya zamana ya za a yi, wato misali mai kiran sallah ya fara kiran sallah kana cikin masallaci. Kai resolution cewa ka kasance cikin waɗanda suke jiran sallah, za a yi kiran sallah suna masallaci, ko ba a yi kiran sallah suna masallaci ba, ana kiran sallah suna tafi, ana idar da kiran sallah sun kabbata nafila, sun yi nafilfili, suna zaune suna jira a tada iƙama. Ko za ka ci gaba da yarjewa kanka cewa kai za ka zama karen mota, sai mota ta fara tashi za ka zo ka daki bodin mota ka ɗale, ko shi ne sai an kabbara harama kullum an yi raka'a ɗaya, an yi raka'a biyu tukunna za ka taho masallaci. To wannan shi ne abin da ya kamata mu yi izina da shi a wannan shigowar sabuwar shekara a taƙaice, saboda gaba, tunda ba wannan ne ainihin darasinmu ba, amma dai abin da ya wajaba kenan a kanmu, kuma abin da Suratun Nasr take karantar da mu kenan. Bismillahir Rahmanir Rahim. Idza jaa nasrullahi wal fath wa ra'aita an-nasa yadkhuluna fi dinillahi afwaja fasabbih bihamdi rabbika wastaghfir innahu kana tawwaba. Wannan sura, kamar yadda Abdullahi dan Abbas ya fassara, wato ‘yar kisar da ke tattare da wannan tafsiri na wannan sura da Abdullahi dan Abbas ya yi, cewa lokacin khalifancin Sayyidina Umar radiyallahu anhu, Sayyidina Umar an siffanta shi da cewa yana son makaranta Alƙur'ani mai girma, yana son masana Alƙur'ani, kuma yana kusantar da su gare shi a fadarsa. Su ne makusantansa, wanda yana son daga yayi motsi a nabbahar da shi da aya ta Alƙur'ani mai girma. To daga cikin waɗanda wato Sayyidina Umar yake kusanto da su akwai Abdullahi ɗan Abbas, ɗan baffan manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, shine Abbas ibn Abdul Muttalib, wanda manzon Allah sallallahu alaihi wasallam yayi masa addu'a cewa Allah ya sanar da shi littafin Allah kuma ya sanar da shi tafsirin Alƙur'ani mai girma. Wannan yasa Abdullahi ibn Abbas ya zan shi ne wato ƙololuwa a wajen tafsirin Alƙur'ani mai girma. Tafsiri ya tike zuwa ga Abdullahi ɗan Abbas, shi ne kankat a wajen tafsiri, alfarmar addu'ar da manzon Allah Sallallahu alaihi wasallam ya yi masa. To sai ya zan kuma shi Abdullahi dan Abbas kuma yana cikin matasan sahabbai. Yana cikin matasan sahabbai domin ya yi karatu ma a wajen su Sayyidina Abubakar da Sayyidina Umar, ya yi karatu a wajen su bayan rasuwar manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. To matashi ne. To amma Sayyidina Umar yana kusantar da shi, yana shigo da shi a fada tsakanin dattijai manya masu shekaru a cikin sahabbai, har sai da waɗansu suka ɗan yi magana cewa me yasa yake kusanto da wannan yaro, wato yake shigo da shi tsakaninsu. Sai Sayyidina Umar bai yi musu wata magana ba, amma sai ya bi wata hanyar da zai tabbatar musu da dalilin da yasa yake kusanto da Abdullahi ɗan Abbas. Sai wata rana da aka zo an taru, sai Sayyidina Umar ya yi magana akan wannan sura ta Iza Ja'a Nasrullahi. Sai ya ce, ya rinka tambayan manyan sahabbai da suke tare da shi, mecece fassara ka ko me ka fahimta da wannan sura? Wannan ya ce ai wannan sura tana ba mu manzon Allah sassan albishir cewa lokaci zai zo da zai nasara za ta tabbata a gare shi da sauransu. Lokaci zai zo da mutane za su rinka shigowa addinin musulunci jama'a jama'a, tawaga tawaga. Duk suka yi ta fassararsu. Sai daga ƙarshe sai Sayyidina Umar ya ce da Abdullahi ibn Abbas, kai me kake cewa game da fassarar wannan sura? Sai Abdullahi ɗan Abbas ya ce, ya amiral mu'minin, ai wannan sura tana sanar da manzon Allah ne sallallahu alaihi wasallam cewa ajalinsa ya yi kusa.
Sallallahu alaihi wasallam. Ya ce ai wannan sura ita ce ta zo da manzon Allah sallallahu alaihi wasallam sanarwa cewa ajalinsa ya yi kusa. Ajalinka ya yi kusa ya Rasulallah. Mecece alamar kusantowar ajalinka? Shine iza jaa nasrullahi wal fath, yayin da kaga nasarar Allah da fatahinsa sun zo. Sannan daga bisani wa ra'aitan nasa yadkhuluna fi dinillahi afwaja, kaga mutane suna ta zuwa suna shiga musulunci jama'a jama'a, tawaga tawaga. To ya Rasulullah, ajalinka ya kusanto. Dan haka me zaka yi? Fasabbih bihamdi rabbika wastaghfir innahu kana tawwaba. Ajalinka ya kusa, ka dukufa akan tasbihi da istighfari ga Allah Tabaraka wa ta'ala da tahmidi gare shi, innahu kana tawwaba, lallai shi mai yawan karɓar tuba ne. Sai na Umar ce, kun ji dalilin da yasa nake kusantar da shi. Amma abin da yasa muka kawo wannan, saboda maganar da muka yi cewa kowannen mu ajalinsa ya yi kusa. Yayin da shekara ta ƙare, wanda aka yi masa bajet na shekarunsa cewa shekarunsa iya wannan shekarar ce, to fa a wannan shekarar ba zai shige ta ba. Waɗanda ajalinsu ya tabbata a shekarar da ta gabata, ba mu shigo wannan shekarar tare da su ba. To don haka mu yawaita istighfari da tasbihi, domin shi manzo Allah sallallahu alaihi wasallam an sanar da shi, amma kowannen mu babu wanda aka sanar da shi, babu wanda wato ainihin misali ya san yaushe ne zai bar duniya. Wa ma tadri nafsun ma za taksibu gadan wa ma tadri nafsun bi ayyi ardin tamut inna Allaha alimun khabir. In ta zo ba ta tsayawa, ba ta sasanta wa kowa, saurayi ko budurwa, ɗaya kan bar ɗaya da kewa ta taho musu ba cikin shiri ba. Tare da kuke ko ina ne, ko kana tafa ko a zaune, ba ta kunyar ko suwa ne, da tana da makangari ne, ai da Namarudu bai mace ba. Domin ma Fir'auna wai shi, a ɗagawa ba kamar shi, har cikin ruwa ma ta bi shi, bai haye ba ta makare shi, bai kai ga abin da ya yi nufi ba. Allah ya sa mu cika da imani. Malam Aliyu na Mangi kenan a cikin infiradi ko? Allah ya ba mu sa'a.
To, in ba a manta ba,
Yake cewa duk da cewa nan take manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya mayar masa da martanin da ya dace, ya ce illa annaka law ta'ammalta al-mawqifa ala anatin wa tafakkurin wa duli ta'ammulin falan tajida tasarrufan arwa wa ajmal min hadha at-tasarruf an-nabawi al-afawi. Yace amma inda zaka tsaya tsai ka nutsu ka nazarci wannan martani da manzon Allah sallallahu alaihi wasallam yayi, ka yi tunani akai, ka zurfafa tunani akai, da za ka yi haka da ba za ka ga cewa ba za ka taɓa iya samun raddi mai da martani akan hali na kaushi, hali na rashin kyautatawa, hali da za ka iya cewa mana tozartarwa, da wuya ka samu martani da ya fi irin wannan martani da manzo Allah sallallahu alaihi yayi, mafi kyawo da mafi wato dacewa a wajen mai da martani irin yadda manzo Allah sallallahu alaihi ya yi masa tasarrufi na wato ainihin misali na dattako, tasarrufi na girma, tasarrufi na mutunci, tasarrufi na alfarma, sallallahu ta'ala alaihi wa alihi wa sallam. Don haka innaha madrasatul akhlaqin nabawiyya. Ya jama'a, ku sani muna cikin makarantar tarbiyyar manzon Allah sallallahu muke. Ina fata an fahimta. Wannan bayanai da muke karantawa, muna fa cikin makaranta ce ta tarbiyya dangane da halaye na nagarta, makarantar manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, allati nata'allamu minha tarbiyata, wadda a cikin wannan makaranta muke koyon tarbiyya dangane da alal hilmi, game da alhilm. Alhilm haƙuri, alhilm haƙuri, wal indibat da wato ainihin misali abin nan kame kai da wato self control, ka riƙe fushinka da sauransu. Menene alhilm? Da Hausa haƙuri muke fassarawa. Akwai bambanci tsakanin asabr da alhilm? Akwai bambanci. Mu a Hausa asabr muna fassarawa haƙuri, alhilmu ma muna fassarawa haƙuri. Ina fata fahimta. Asabr wato ya ƙunshi haƙuri hatta a yayin da kake cikin rauni, a cuce ka ba za ka iya yin komai ba. Kamar ka zo masallaci a sace maka takalma, ka yi haƙuri ko? Kamar ka tashi, kamar wani ya hantare ka ya ci maka mutunci, ka yi haƙuri, ya fi ƙarfinka, ba za ka iya ramawa ba. Kamar yadda ake cutar da musulmi lokacin da suke cikin rauni, su yi haƙuri, wannan shine Asabar. Ina fata an fahimta. Haƙuri wanda yake wato wani zubin ya shafi wato nau'i na abin da ba za ka iya ɗaukar fansa a kai ba, kuma wato ko haƙuri akan misali ibada, kamar ka ɗauki azumi kana sha'awar shan ruwa, ina fata an fahimta, ko kana sha'awar cin abinci, ko kana sha'awar iyali, ka yi haƙuri ka danne, duka wannan na cikin ma'anan Asabar. Ko ka tashi cikin hunturu ka yi alwala da ruwan sanyi, ka fito sallah asuba cikin sanyi, duka waɗannan na cikin haƙuri ma'anar Asabar. Amma wato ainihin misali alhilmu shi yana nufin wanda ike da iko ya ɗauki fansa kuma babu abin da zai hana shi, amma kuma ya yi haƙuri. An fahimta ko? Shi ne alhilm. Daga cikin Allah Tabaraka wa ta'ala alhalimul ghafur. Gashi nan ana ta saba masa, tabaraka wa ta'ala, ana ta saba masa, amma kuma yana haƙuri Allah Tabaraka wa ta'ala. To alhilm yana nufin haƙuri na bajinta, ba haƙuri na rauni ba, haƙuri na bajinta. Za ka iya zartar da fushinka, amma ka danne zuciyarka. Amma wai asabur, duk da na fassara cewa wato ba ko da yaushe ne asabur sai a mataki na rauni ba, ina fata an fahimta, tunda kaga Allah Tabaraka wa ta'ala ya siffanta kansa da as-sabur ko? So kaga ba wai ko da yaushe ne wannan ma'anar take shigowa ba, amma shi alhilm shine lokacin da kake da cikakken iko na za ka iya zartar da fushi ko za ka ɗauki fansa, amma ka yi haƙuri, ka kau da kai, ka nuna bajinta, shine alhilm. To kaga wannan abin da manzon Allah sallallahu alaihi wasallam yayi a nan ya nuna alhilm. Wannan balaraban ƙauyen da ya zo ya yi masa wannan ta'annatin, manzon Allah sallallahu alaihi zai iya sa a ɗauki fansa a kan shi, amma ya yi masa tasarrufi cikin danna fushi da kuma ya yi masa martani, wato ya musanya masa da alkhairi. Wala tastawi alhasanatu wala sayyi'a, idfa billati hiya ahsan fa idha alladhi bainaka wa bainahu adawatun ka'annahu waliyyun hamim, wama yulqaha illa alladhina sabaru wama yulqaha illa dhu hazzin azim. To don haka wannan shine wato na daga cikin abin da Sayyidina Muawiya ya siffantu da shi, kuma manzon Allah sallallahu alaihi wasallam wato ainihin misali ya siffanta shi da su, yake ce masa wato kana da waɗansu ɗabi'u guda biyu da Allah yake so, al'ana wal hilm. Al'ana rashin gaggawa, an fahimta ko? Rashin gaggawa, wal hilm da kuma haƙuri irin wannan wanda muka yi bayani a kai. To kaga a wannan makaranta ta manzon Allah sallallahu alaihi wasallam na daga cikin abin da muka koya wa tahakkum fi raddatil fi'li inda al-istithara. Kuma a wannan makaranta ta manzon Allah sallallahu alaihi wasallam mun koyi yadda ya kamata mutum wato misali ya yi linzami ga zuciyarsa, ma'ana ga fushin zuciyarsa, ya mallaki fushin zuciyarsa, ya danne zuciyarsa, kamar yadda manzon Allah sallallahu alaihi yake cewa wato iya kokawa ba shine iya kaye a kokawa ba, amma wanda ya fi kowa iya kokawa ko kaye a kokawa shine wanda yake iya mallakar zuciyarsa indal ghadab, alladhi yamliku nafsahu inda al-ghadab, wanda yake iya mallakar zuciyarsa yayin da aka fusatar da ita, ya zan bai zartar da fushinsa ba. Wal kazimina al-ghaiz wal afina anin nas wallahu yuhibbul muhsinin. Allah ya samu dace. Wa indama tanzuru ila maharatihi fi iftitahi al-qulubi wa ta'lifiha, yayin da kai nazari a irin ƙwarewar manzon Allah sallallahu alaihi wajen yadda yake buɗe zuciya da kuma yadda yake haɗa zukata, ko kuma yadda yake wato misali jan zukata zuwa gare shi da kuma so ƙaunarsa, wa kasbi mahabbatin nasi, da yadda manzo Allah sallallahu alaihi yake samun ƙaunar mutane inda ta'amuli ma'ahum, yayin da duk yayi mu'amala da su sallallahu alaihi wasallam, wa ibqa'i atharin jamilin fi nafsi kulli man yalqahu, da kuma yadda manzo Allah sallallahu alaihi yake wanzar da wani tasiri mai wanzuwa, tasiri mai kyau, kyakkyawan tasiri mai kyau mai wanzuwa a cikin zuciyar duk wanda ya gamu da manzon Allah sallallahu alaihi, ya mu'amalanci manzon Allah sallallahu alaihi, sai wannan mu'amalar da yayi da manzon Allah sallallahu alaihi sai ta wanzar masa Wata irin ƙauna, wani irin so. Ina fata fahimta. Sai manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, mu'amalar da manzon Allah ya masa sai ta taɓa zuciyarsa, ta yanda in ya bar wajen manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, tajidu anna kulla man ta'amala ma'ahu, sai kaga duk wanda ya mu'amalanci manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, la yadhkuruhu, baya taba ambaton manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, illa wa yatadhakkaruhu bi hubbin, wa yatadhakkaruhu, face sai dai ya rinka ambaton manzon Allah sallallahu alaihi wasallam da ƙauna, cikakkiyar ƙauna. In ya tafi daga wajen manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, in ya je yana ba da labari, sai ka ga wato ainihin misali yana ba da labari da cikakkiyar ƙauna ga manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Ka duba mutane daga cikin Larabawan kawai da suka zo suka ɗan zauna wajen manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, suka ɗan mu'amalance shi, ya yi musu kyauta, suna komawa garinsu, me suka ce? Suka ce, mun zo daga wajen mutumin da yu'ɗi a ɗa'a man la yakhshal faqra. Mun zo daga wajen mutumin da ike kyauta, wallahi baya jin tsoron talauci yadda yake kyauta, baya jin tsoron talauci, sallallahu ta'ala alaihi wa alihi wa sallam. Wa yasta'idu nashwatan liqa'i bihi, duk wanda ya je yake ba da labarin yadda suka haɗu da manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, sai ya riƙa dawo, sai ya riƙa bujurowa da marari da shauƙin haɗuwarsa da manzon Allah sallallahu ta'ala alaihi wa alihi wa sallam. Wa hadha kulluhu min hadihi alladhi naqata fihi. To duk irin waɗannan na daga cikin shiriyar manzon Allah sallallahu alaihi wasallam da za mu bibiya a cikin karatun sira. Za mu bibiyi irin waɗannan darussa a karatun siran nan da za mu yi na manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Wa sunnatihi allati nattabi'uha wa nata'abbadu Allah biha. Kuma wannan na daga cikin sunnar Manzon Allah sallallahu alaihi wasallam da wato ainihin misali za mu bi kuma mu bauta wa Allah da ita. Mu bi sunna sallallahu alaihi wasallam, mu bauta wa Allah, mu Allah da wannan sunna ta manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Ban san yadda lokacin namu yake ba. Okay. Wa farqun baina an natahaddasa anil hilmi aw husnul khulqi illa aw al ihsani kama anil mujarradatin akhlaq mujarrada wa akhlaqin amma. Yace akwai bambanci yayin da za mu yi magana akan alhilmu da muka fassara ɗazu ɗin nan, aw husnul khuluq, ko mu yi magana akan kyawawan halayen manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, aw al-ihsan, ko irin kyautatawar manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Ba za mu yi magana akan waɗannan siffofi kawai a matsayin tsurar siffofi ko kuma matsayin kawai tsurar wato halaye na ƙwarai ba. Ba wai za mu karanta su kawai mu karanta su da sunan karanta halaye na ƙwarai ko kuma wato misali wato halaye na kyautatawa kawai ba. Akwai bambanci da kuma baina an natamassalaha min khilal at-tatbiqat an-nabawiyyah ar-ra'i'a li hadhihi al-akhlaq. Wato akwai bambanci akan kawai mu je mu karanta su a matsayin ga halaye na ƙwarai, da kuma yadda kuma mu asirar nan za mu karanta a matsayin ga yadda manzon Allah sallallahu alaihi ya ɗabbaƙa su. Akwai bambanci. Mu sa littafi kawai a gaba muna cewa muna karatu a game da halaye na nagarta. Ina fata an fahimta. Yace amma in mun zo a karatun sira, mu sani fa waɗannan halayen na ƙwarai za mu karanta su ne a cikin yanayin cewa ga yadda manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya ɗabbaƙa su. Don haka taɗibiƙin su za mu karanta, wato practical applications ɗinsu za mu karanta, ba don kawai a karanta a samu ilimi ba, don mu ma mu ga to yaya za mu ɗabbaƙa su a rayuwarmu. Wannan shine manufa, yaya za mu ɗabbaƙa irin waɗannan kyawawan halaye na manzon Allah sallallahu ta'ala alaihi wa alihi wa sallam. In dai ka ce kana ƙaunar manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, to kwaɗayinka shine yaya za ka yi kamar Yadda manzon Allah sallallahu ta'ala alaihi wa alihi wasallam yayi, kamar yadda sahabbai suka kasance suke yi, ba tare da ma tambayar me yasa kake yin haka ba ya Rasulullah, kawai sun ga yana yi sallallahu alaihi wasallam, don haka su ma shi yasa suke yi. Kamar yadda in kana so ka ga bayanai malam na yadda sahabbai wato suka ɗabbaka sunnar Manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, ka karanta Ihya'us Sunna wa Ikhmadul Biɗa na Shehu Dan Fodiyo, rayar da sunna, ina fatan fahimta, da kuma bice biɗa na Shehu Usman Dan Fodiyo. Banda wannan akwai wato misali ɗaya daga cikin 'yan kutayyib ɗinsa, ƙaramin littafi wanda ya yi bayani, ko Wasiƙatul Ikhwan ne na manta, wanda ya yi bayanin irin yadda sahabban manzon Allah sassan suka rinka ɗabbaƙa wato misali halayensa. Ciki akwai bayanin cewa Abdullahi ɗan Umar radiyallahu an, akwai wani wuri tsakanin Makka da Madina wanda duk lokacin da Sayyidina Abdullahi ɗan Umar zai tafi umra a Makka ko hajji, in ya zo wannan wurin sai ya sauka daga kan dabbarsa, ina fata an fahimta, ya ɗan tsaya a daidai wani ko bishiya abin nan da sauransu. Suka tambaye shi, me yasa kake yawan yin haka? Yace lokacin da za mu je Makka tare da manzon Allah sallallahu alaihi wasallam na ga yayi haka, shi yasa duk lokacin da na zo zan tsaya. Akwai daidai inda manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya tsaya ya kewaya, an fahimta ko? Ya kewaya. Abdullahi dan Umar in ya zo daidai wurin, ko yana da buƙatar kewayawa ko baya da buƙatar kewayawa, sai ya tsaya ya je ya kewaya sai ya dawo. Suka ce masa kai haka? Ya ce ya ga manzon Allah sallallahu alaihi wasallam yayi haka. Muke haka ƙaunar mu ga manzon Allah sallallahu alaihi wasallam take, ko sai dai ƙauna ta fatan baki? Ina fata an fahimta. Wai an ce ma wani wato ainihin misali, manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce a riƙa cin abinci da yatsa uku, ko yana cin abinci kamar abincin da za a iya ɗauka, kamar mu a nan abincin wuce kamar ɗan wake, ko in ba za ka ci da tsinke ba to ka ɗauka da yatsu uku, ko kuma naman layya yadda muke sarrafawa, ko in ka zo ka rinƙa ci, musamman in za ku ci da jama'a, ka rinƙa ɗaukowa da yatsa uku. Haka manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya karanta, ina fatan fahimta, da yatsa uku, ba ka sa yatsunka biyar, musamman ana cin abinci tare da kai, an kawo tsire malam, an sa, sai ka sa yatsunka biyar ka dunkulo da sauransu, ka ɗauko da yatsa uku. Wai wani aka ce an karanta wannan cewa manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya yi umarni, ko haka yake, ko ya yi umarni da yin haka, sai ya ce wai kamar kadab kara. Ka san kadab kara? Wa ya san kadab kara? Dattijai za su sani yayi. Tsuntsu ne, tsuntsu ne wanda yake da kamar dungulmi, ya kamar yatsu uku yake. Wai an ce gashi yadda manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce ai, sai ce wai kamar kadab kara. Kaga wannan fa kafirci ne. Na'am, duk lokacin sallah sai yayi kuka. Allahu akbar. To shine, to kaga wato misali ka siffanta wani abu da na manzo Allah sallallahu alaihi wasallam da wata siffa mara kyau saboda kai zuciyarka bata kama ba. Ai wato ani misali, fala wa rabbika la yu'minuna hatta yuhakkimuka fi ma shajara bainahum thumma la yajidu fi anfusihim harajan mimma qadaita wa yusallimu taslima. Kawai ka jin an ce manzo Allah ne, kawai ka ji zuciyarka ta karɓa, tana jin daɗi kuma. Wannan ita ce ƙauna ta haƙiƙa ta manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Wannan da irin wannan nafsiyar kuma ya kamata mu karanta sirar manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Ko waɗanda suke yin izgili ga waɗanda suka ɗangale wandonsu saboda bin sunnar Manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Ina fata an fahimta. Wani ya ce wai ba ɗangale wando kai ba, ko ɗan tofi kake sawa saboda izgili ko? To amma gashi na Abdullahi dan Umar ya abin ya ruwaito hadisi cewa yana tafiya a cikin Madina, Alhali gyautonsa yana jan ƙasa. Sai ya ji ana cewa, "Ya Abdallah, irfa izarak, ya Abdallah, irfa, ya kai Abdallah, ka ɗaga gyautonka ya daina jan ƙasa." Sai ya ce daga baya yake jin sauti, ya ce yana juyawa sai ya ga manzon Allah ne sallallahu alaihi wasallam yake ce masa, "Ya Abdallah, ka ɗage gyautonka." Sai ya ce, "Ya Rasulullah, ai haka yake." Sai manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce da shi, "Alam takun laka fiyya uswatun? Alam takun laka fiyya uswatun? Ba ka da abin koyi? Ashe ba ka da abin koyi tattare da ni? Ashe ni ba abin koyi ne a gare ka ba?" Ya ce sai na kalli gyautan manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, sai na ga yana sama da wato ainihin misali yana daidai kwabrinsa sallallahu ta'ala alaihi wa alihi wasallam. Ka gani? To irin waɗannan, ko wanda yake izgili ga wani saboda ya bar gemu, ya ce ya bar gemu kamar na akuya, alhali manzon Allah ne, sunna ce ta manzon Allah sallallahu ta'ala alaihi wa alihi wa sallam. Irin waɗannan abubuwa wajibi ne mu kiyaye su. In dai mutum yana ƙaunar manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, to kamata yi daga an ce manzon Allah sallallahu alaihi wasallam kawai wa yusallimu taslima. Allah ya sa mu dace. Za mu koyi daga sirar manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ɗariƙatu ta'ayushu biha, hanyar yadda za mu rayu a karan kanmu, da yadda za mu rayu da iyalinmu, da yadda za mu rayu a kasuwanninmu, da yadda za mu rayu a wato ma'aikatunmu, da yadda za mu rayu tsakanin malamai da ɗalibai, tsakanin shugabanni da waɗanda ake shugabanta, tsakanin musulmi da waɗanda suke ba musulmi ba, da dai sauransu. Fatatajalla al'azmatul akhlaqiyya sulukan wa mumarasatan. Ta wannan za mu wato girman nagartar manzon Allah sallallahu alaihi wasallam zai bayyana a gare mu a ɗabi'a, hali da kuma wato a aikace. Wa tamasan ma'a hayatin nasi wa ta'ammulatihim, kuma wannan abin ya zan yana tasiri, yana bayyana a rayuwar mutane da mu'amalolinsu. A mu'amalolinmu mu ga wannan abin haƙiƙa ya ba da wani tambari a rayuwarmu cewa muna rayuwa tare da manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Abin da nake nufi da tare da manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, ma'ana muna ƙoƙarin kwatanta yadda manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya mu'amalanci mutane. Wa kaifa baqiyat zikrahu fi nufusi ashabihi ajmala dhikra. Za mu ga irin yadda wato tunanin yadda wato begen manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya wanzu a cikin zukatan sahabbansa, bege mai kyau da tunani mai kyau malam dangane da manzon Allah sallallahu alaihi wasallam in suna bayyana ko suna bayani a kansa. Wa mar'ahu ahsana mar'a, kuma suna madubinsa, wato ganinsa, kullum in suna tuna yadda suke ganinsa, suke zukatan suke ƙara jin daɗi sallallahu alaihi wasallam. Wa kaffuhu alyana kaffin, kuma wato tafin hannun manzon Allah sallallahu alaihi wasallam babu tafin hannun da ya fi shi laushi da tafshi. Suna tuna wannan, yana musafaha da su sallallahu alaihi wasallam, musafaha yake da su, ba sujada suke masa ba, ba rusuna masa suke yi ba. Yana cewa da zan yi umarni ga wani ya yi sujada ga wani, da na yi umarni ga mace ta yi sujada ga mijinta. Saboda wasu sahabbai sun je wato ƙasar Farisa, sun je sun ga yadda ake bauta masarakunansu, ana zuwa ana musu sujada, a sunkuya musu kamar za a yi musu sujada, kamar za a yi musu sallah da sauransu. Sai suka ga to ai ba wanda ya cancanci irin wannan girmamawar kamar manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Da haka suna tahowa kawai sai suka faɗi. Sai manzon Allah ya ce, a kada su sake yin wannan. Ya ce da zan yi umarni ga wani ya yi sujada ga wani, da na yi umarni ga mace ta yi sujada ga mijinta. Ina fata na fahimta. To tare da cewa yana musafaha da su, Sahabbansa. Amma in ana siffanta maka manzo Allah sallallahu alaihi wasallam, za mu yi yadda dajiya in muka gama wannan gabar, za mu yi yadda dajiya a karatun nan, mu ɗauko wannan littafi Akhlaqul Mustafa sallallahu alaihi wasallam, wato halayen al-Mustafa sallallahu alaihi wasallam na a Sheikh Abdullahi ibn Fodi, na Malam Abdullahi dan Fodiyo. Ina fatan fahimta. A ciki yake cewa ba za ka samu mutumin da sahabbansa suke girmama shi kamar yadda sahabbai suke girmama manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ba, ko kuma kamar yadda Abu Sufyan, hadisin Abu Sufyan ko a gaban Hirak, shi yake faɗar wannan magana, yake cewa babu mutumin da mutanensa, sahabbansa suke girmama shi wato irin yanda suke girmama manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Kuma musafaha yake da su, amma wannan bai sa sun raina shi ba. Ina fata fahimta. Ashe wannan gogon da ake yi ba shi ne yake, wallahi ba shi ne wannan sunan ladabin kura. A zo a yi wa sarki irin wannan gohon, a koma gefe kuma ita zagin sa. Shi ko manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ba wanda yake zagin shi a gefe. Umar, ko ba haka ba ne? To kaga yadda abin yake kenan, ladabin kura kenan. Ko ba wai ƙauna ce ta haƙiƙa take sa irin wannan wato ladabin ba, wallahi ba ƙauna ba ce kawai, ko dai al'ada ce, ko kuma dai gashi nan dai kawai da sauransu. Amma kaga shi gashi suna siffanta shi da cewa babu wanda wato tafinsa ike da laushi, ike da taushi kamar tafin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, don yana musafaha da su ne, shi yasa suka sani ko. Wa ra'ihatuhu azka ra'ihatin, wato ƙanshin jikin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam shine ƙanshi mafi daɗi kuma tataccen ƙanshi wanda baya tare da wani gursunani, na fatan fahimta, ko wani abin nan gauraya da wani abu na ƙanshi marar daɗi. Tsarkakakken ƙanshi, tacaccen ƙanshi za ka riƙa ji yana tashi daga jikin manzon Allah sallallahu ta'ala alaihi wasallam. Wa zalika annaha mahfufatun bi husnil khuluq. Amma wai duk waɗannan siffofi na halitta da aka siffanta na manzon Allah sallallahu alaihi wasallam dangane da kyan fuskarsa da kuma taushin hannunsa da daɗin ƙanshinsa da dai sauransu, waɗanda siffofi ne na halitta wa'annan, me yasa suke da tasiri a zukatan sahabban manzon Allah sallallahu alaihi wasallam? Domin ba wai su tsurar wa'annan siffofin na halitta kawai ba ne, su wa'annan siffofin na halitta sun gauraya, sun cakuɗa ne da kyan halin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, sai suka ƙara kyau, sai kuma suka ƙara tasiri akan sahabban manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, hatta saru la yanzuruna ilaihi illa bi ainil mahabbati war rida, har sai da ta kai ga sahabban manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ba sa kallon manzon Allah sallallahu alaihi wasallam sai da ido na ƙauna da ido na cikakkiyar yarda ga manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Ga kyan halitta ta ko ta wace fuska, kuma kyan halittan ya haɗu da kyan halu, kyan hali, ina fata an fahimta. Sai wato ainihin misali tasirin ya fi komai tasiri akan sahabban manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. To ko mu ma in muka lizimci sirar manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, muka lizimci karatun manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, lizimta da kyakkyawar niyya, lizimta da kyakkyawar zuciya, lizimta da ƙauna, to sai irin wannan tasirin duk da karatu muke yi, ba muna tare ne da manzo Allah sallallahu alaihi wasallam gudan jikinsa ba, amma karatu muke yi, to wallahi sai mun samu irin wannan tasirin. An fahimta ko? Eh, sai mun samu irin wannan tasirin. Wannan shine tarayya ta haƙiƙa da manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Ahlul hadisi hum ahlur rasuli wa in lam yashabu nafsahu anfasahu sahibu. Ma'abuta hadisan manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, ka hada da cewa ma'abuta sirar manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, su ne ma'abuta manzon Allah na haƙiƙa. Wa in lam yashabu nafsahu, ko da ba su sahibanci gudan jikin manzon Allah ba sallallahu alaihi wasallam, anfasahu sahibu.
Sahibantar numfashin manzon Allah ne sallallahu alaihi wasallam. Qala Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, qala Rasulullah, kaga numfashin sa kenan ko kalmomin sa sallallahu alaihi wasallam. Sai mun samu irin wannan tasiri din saboda alfarmarsa da albarkarsa sallallahu ta'ala alaihi wa sallam. Za mu dakata a daidai wannan gaba insha Allah Tabaraka wa ta'ala. Wallahu ta'ala a'lam. وعلى آل محمد كما باركت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد. ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار. ربنا لا تزغ قلوبنا بعد إذ هديتنا وهب لنا من لدنك رحمة إنك أنت الوهاب. اللهم إنا نسألك حبك وحب من يحبك وحب عمل يقربنا إليك يا رب العالمين. اللهم أحسن عاقبتنا في الأمور كلها وأجرنا من خزي الدنيا وعذاب الآخرة. اللهم اهدنا لأحسن الأعمال والأخلاق، لا يهدينا لأحسنها إلا أنت، وقنا واصرف عنا سيئها، لا يصرف عنا سيئها إلا أنت. لبيك وسعديك، والخير كله في يديك، والشر ليس إليك، نحن بك وإليك، لا ملجأ ولا منجا منك إلا إليك، ولا حول ولا قوة إلا بك، ولا إله غيرك يا رب العالمين. سبحان ربك رب العزة عما يصفون، سلام على المرسلين، الحمد لله.